Azumi za ta ramka shi. To shine Mu'adha take tambaya, me yasa aka yi wannan? Faqalat, sai Aisha ta ce mata: a haruriyatun anti? Ke ba haruriya ce? Ke ba khawarija ce? Haruriya suna ne daga cikin sunayen khawarij. Abin da yasa ake ce musu haruriya, saboda lokacin da suka ƙaurace ma al'ummar musulmai daga cikin sahabbai da sauran tabi'ai, suka je suka taru wani guri da ake kira Harura, sai ake shingina su ga wuri ana ce musu haruriya. To su ne adda aƙidar cewa idan mace tana jinin al'ada za ta yi sallah kuma za ta yi azumi. To kaga waɗannan su ne salaf ɗin 'yan Kala Kato, salaf ɗin 'yan gungiya ko 'yan tatsine, waɗannan su ne salaf ɗinsu. Faƙultu, Mu'aza ta ce, sai na ce: lastu bi haruriyatin, ni ba khawarija ba ce, walakin ni as'al, sai dai ina tambaya ce domin neman fahimta da sani. Faƙalat, ta ce: kana yusibuna dhalik, wannan ya kasance yana samun mu, fa nu'maru bi qada'i as-sawm, sai ai muna umarni da ramkon sallah, wala nu'maru bi da ramkon azumi, wala nu'maru bi qada'i as-salati, ba ai muna umarni cewa mu ramka sallah. Idan ka kalli manhajin Alkur'ani mai girma, za ka fahimci cewa idan mace tana jinin al'ada ba za ta yi sallah ba. Ina so ku natsu da kyau a daidai wannan gabar. Akwai ababen da shari'ar musulunci ta tabbatar da cewa in suka same ka ba za ka yi sallah ba sai ka yi wanka. Kamar me? Kamar janaba. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu as-salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu. Ha, sannan kuma a ɗaya ayar a Suratul Ma'ida ya ce: wa in kuntum junuban fatahharu. Wannan ya nuna cewa ba za ka yi sallah kana da janaba ba sai ka yi wanka. To in kuka koma ma ayar Bakara, wa yas'alunaka anil mahid, za su zo su yi tambaya game da jinin al'ada. Qul huwa adhan, ka ce musu jinin al'ada kazamta ce. Fa'tazilun nisaa fil mahid, ku kaurace ma mata a lokacin da suke jinin al'ada. Ha, wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, kada ku sadu da su idan suna jinin al'ada har sai sun yi tsalki. Fa'iza tatahharna, idan suka yi wanka bayan tsalki, to fatuhunna min haythu amarakumullah. Kun ga yadda aka sanya in kana da janaba za ka yi wanka, haka wannan aya ta ɗora ma mai jinin al'ada in ta ƙare ta yi wanka. Kenan da jinin al'ada da janaba hukuncinsu ɗaya a musulunci. A ƙarƙashin wannan za ka fahimci yadda aka ce ba za a yi sallah da janaba ba sai an yi wanka, to haka ma mai jinin biki ba za ta yi sallah da shi ba, mai jinin al'ada ba za ta yi sallah da shi ba sai ta tsarkaka. Saboda mai hukuncin su guda ɗaya ne. Kai ma da ɗan adam an ce kada ka sadu da ita lokacin al'ada, saboda me? Qul huwa adhan. To kuma da wannan adha ɗin kake so ta zo ta tsaya gaban Allah ta yi sallah? Saboda fa innal musalli yunaji rabbahu. Da haka hukuncin al'ada da hukuncin janaba dukkan su abu ɗaya ne, ba a yin ibada da su sai an yi wanka, ibada ta sallah. Malice kitabu salati, littafin da zai tattauna hukunce hukuncen salloli. Babi na farko a cikin wannan littafi, babul mawaqit, babin da yake magana game da lokutayya. An Abi Amr Shaybani, an karbo daga baban Amru, wasmuhu, sunan shi shine Sa'ad ibn Iyas, annahu qala, yake cewa: haddathani sahibu hadhihi ad-dar, ya ce mai wannan gidan ya bani labari. Wa ashara bi yadihi ila ɗari Abdullahi bin Mas'ud, sai yayi nuni da ishara da hannun shi zuwa ga gidan Abdullahi dan Mas'ud, wato yana nuni shi ya gaya. Annahu qala, yake cewa, qala Abdullahi bin Mas'ud, yake cewa: sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambaye annabi alaihi salatu wassalam, ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki ne zamantowa abin so da ƙauna zuwa ga Allah azza wa jalla? Qala, sai annabi alaihi salatu wassalam ya ce: as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokaci. Qultu, nace: thumma ay, sannan wanne? Qala, ya ce: birrul walidain, yi ma iyaye da'a da biyayya. Qultu, nace: thumma ay, sannan wanne? Qala, ya ce: al-jihadu fi sabilillah, yin jihadi a cikin hanyar Allah.
Qala, sai Abdullahi bin Mas'ud yake cewa haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan maganganu da na gayi haka Annabi alaihi salatu wassalam shi ya bani labarin su. Walau istazattuhu lazadani, kuma da na nemi ya ƙara min karatu akan wannan da zai ƙara min. Wato da zai tambaye shi to bayan jihadi sai mai kuma, da zai gaya mai. To bayan wannan sai mai kuma, da zai gaya mai. Sai da shi Abdullahi bin Mas'ud shi ne tsaya a bakin wannan tambaya ta jihadi, sai ce da na ƙara tambaya da Annabi zai ƙara ni alaihi salatu wassalam. Abin da ya sama alaika wannan hadisi a wannan babin, saboda Annabi alaihi salatu wassalam a wannan hadisi abu na farko da ya gai daga cikin ayyukan da Allah yake so shine yin sallah akan lokaci. Wa an Aisha radiyallahu anha, an karbo daga Aisha, annaha qalat, cewa Aisha take cewa, in kun lura duk in na zo kan sahabi akwai anna da nake karawa, ba kwa ganin ta a rubuce ko? To haka ake, kun san shi hadisi yana da salon da ake karanta shi. Dole kamin ka karanta littafin hadisi ka je gurin malamai ka koyi ilimin yadda ake karanta hadisan. In ba haka ba, in ka zo kana karatun malamai na sauraron ka sai su cewa dan kutse ne kai, ka shiga abin da ba naka ba ne. Shi yasa masussuka yake ba mu tausayi. Na kai wata 2 ina bibiyar masussuka, ban taba jin ya karanta hadisi guda ɗaya ba yadda malamai ke karanta shi ko ɗaya. E, ba hadisi ɗaya ni da taba jin ya karanta daidai, babu shi. Kusan wata 2 ne ina bibiyar shi, saboda jahilun murakkab, bai san ilimin ba. Me ma'anar jahili murakkabi? Baka sani ba, baka san baka sani ba. Shi ganin kanshi yake malami ne, alhali kuma ya jahilci lamarin. Da haka malamai sukan ce wa qara kitaban tadri minhu listilah ka hadhihi wa asliha wa ibn salah, kamar yadda Suyuti yake cewa cikin Alfiya, ya ce ka samu wani littafi a mustalahul hadith wanda zaka karantawa, wanda zai koya maka ilimin hadisi da yadda ake mu'amalantar littattafan hadisi da karanta su. Hadisi ilimi ne mai zaman kanshi wanda kana buƙatar ka san, ka fahimce shi, ka san lugar shi, ka san fiqhun shi, ka san ka'idodin shi. In ba haka ba zai zamantowa kana aiki cikin kuskure. Shi yasa Suyuti yake cewa fasami'ul hadisi bi iqtisari an fahmihi kamathalil himari. Wanda zai zo kawai hadisi yake saurare haka kawai baya tsaya fahimce shi, ya ce kamathalil himar ne yahmilu asfara. Wal yata'arraf da'fahu wa sihhata wa fiqhahu wa nahwahu wa lughatahu وما به من مشكل وأسماء رجاله وما حواه علما. وقرأ كتابا تدري منه الاصطلاح كهذه وأصلها وابن الصلاح، وقدم الصحاح ثم السنن ثم المسانيد وما لا يغتنى. Da haka ilimi ne sai ka je ka zauna ka koya, ba wai kana gardin ka ba, ba abun da ka iya a ilimin hadisi. Haka kawai a jika ka ɗauko Bukhari kana cewa wannan hadisi ƙarya ne, wannan hadisi ba, to kai karanka ka ƙaryace ke zaune, kai da kanka ƙaryace da ke zaune kan kujera. Da haka in mutum ya zo ya ce an Aisha radiyallahu anha annaha qalat, ha tuntaq wala tuktab, tace laqad kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yusalli al-fajr, yana sallatar alfijiri, sallar asuba kenan. Fa yashhadu ma'ahu nisa'un min almu'minat, waɗansu mata masu imani suna halarta tare da shi. Wato wannan ya nuna cewa mata na zuwa hatta sallar asuba a masallaci tare da Annabi alaihi salatu wassalam a zamanin Annabi. Mutalaffi'atin bi murutihinna, suna masu lulluɓe kawunan su da malullubi. Thumma bayan wannan yarji'na ila buyutihinna, suna komawa a gidajensu. Ma ya'rifuhunna ahadun, ba wanda yake gane su, minal ghalasi, saboda duhu. To a cikin wannan kaga zaka fahimci wani lokaci Annabi yake sallar asuba, yana yin ta tun cikin duhu. An fahimta? Hadisin da ya ce asbihu bis subhi, ba ana nuhin kara yi asuba sai gari ya waye ba, ana nuhin a yi asuba lokacin da alfijiri na biyu ya bayyana. Kenan yana daga cikin abin da Annabi yake alaihi salatu wassalam, yakan yi sallar asuba a cikin duhu. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنه أنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي الظهر بالهاجرة. النبي عليه الصلاة والسلام يا كسنتينا سلر الزهر بالهاجرة أتكين سنن زاهي، والعصر سلر العصر كمينا سلاتر تا، والشمس نقية، رانا تنا تاتتا.
Mai haske wadda kalar ta bata canza ba. Wal maghriba, ita kuma magariba yana sallatar ta idza wajabat, idan rana ta faɗi. Wajabat bi ma'ana saqatat. Ha, fa idza wajabat junubuha, ko ba ka Allah ya gai ba? Aiwa, fa at'imu minha, ay fa kulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar. Kenan fa idza wajabat junubuha, yani fa idza saqatat. Da haka idan rana ta faɗi, lokacin Annabi alaihi salatu wassalam yake yin sallar asuba, sallar magariba. Wal isha'a, wani lokaci ita sallar isha'i kuma yakan sallace ta ahyanan wa ahyanan, a lokutayya masha bamban, wani lokaci ya gaggauta, wani lokaci kuma ya jinkirta. Idza ra'ahu mujtama'u, ahyanan wa ahyanan din ne zai fassara ma. Idza ra'ahu mujtama'u, in ya zo masallaci ya ga sahabbai sun taru, ajjala, sai ya gaggauta sallah. Wa idza ra'ahum abta'u, in yaga sun yi jinkiri ba su yi gaggawar taruwa ba, akhara, sai ya jinkirta sallah din. Tunda kun sa a lokacin ba agogo akwai ba, balle a ce to ƙarfe 8 da minti kaza. Da haka aka lura ne jama'a sun taru, eh, to sai Annabi ya zo ya ba da sallah. Ba su yi gaggawar taruwa ba, to sai ya jinkirta alaihi salatu wassalam. Wasubhu, ita sallar asuba, kana nabiyyu alaihi salatu wassalam, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yusalliha, yana sallatar ta bi ghalasin, a cikin duhu. Kalmar alhajira da ta zo cikin hadithin, yusalli dhuhra bil hajira, malai ce alhajira hiya shiddatul har, shine tsananin zahi, ba'da zawali, bayan rana ta karkata daga tsakiya. Wanda idan rana ta karkata daga tsakiya, lokacin ne sallar azhar lokacin ta yi. Wa an Abil Minhal Sayyar ibn Salama annahu qala, yake cewa dakhaltu, na shiga, ana ni wa abi, da babana Salama kenan, ala Abi Barzat al-Aslami, sun shigo wurin Abu Barzat al-Aslami, ɗaya daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam. Fa qala lahu abi, Abul Minhal ya ce sai baban shi Salama yake ce ma Abu Barzat al-Aslami, hadithna kaifa kana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba, ka ba mu labari ya Annabi ya kasance yana sallatar sallolin farilla. Fa qala, ya ce kana yusalli al-hajira al-ula, عفوا، كان يصلي الهجيرة التي تدعونها الأولى حين تدحض الشمس. كان يصلي الهجيرة، يا كسنتي yana sallatar sallar azhar, allati tad'unaha al-ula, wanda ku a yaranku a yanzu kuna ce mata al-ula, sallah ta farko, hina tadhadu shams, lokacin da rana ke ainihin karkata daga tsakiya. Wato ya kira mai alhajira wadda ita ce azhar, sai kuma ya gaya mai sunanta da aka santa a wannan lokaci, ya ce wadda ita ce a yanzu kuke ce mata al'ula. To hina tadhadu shams, lokacin da rana ta karkata daga tsakiya. Wa yusalli al-asra, yana sallatar la'asar. Thumma, bayan wannan, yarji'u ahaduna, ɗayan mu yakan koma, ila rahlihi, zuwa masaukin shi, fi aqsal Madina, a can kololuwar Madina. Wa shamsu hayya, rana tana nan hayya. Asalin kalmar hayya bi ma'ana rayayya, wato yana nufin tana nan bata karkata ba zuwa ga faɗuwa, tana da sauran haskenta. Yace wa nasitu ma qala fil maghribi, amma na manta abin da ya gaya mana game da magariba. Yace wa kana yastahibbu, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana son an yu'akhkhira al-isha'a, yana so ya jinkirta sallar isha'i, kar ya gaugawar yinta, allati tad'unaha al-atama, wadda a yau kuna kiranta al-atama. Annabi alaihi salatu wassalam, kamar yadda za mu zo mu karanta a gaba, ya ce in ba dan kare tsananta ma al'ummar shi ba, da zai rinka jinkirtar da sallar isha'i. Kenan a nan akwai ababe guda biyu: dukkan salloli guda biyar da lokacinsu ya shigo, yin su a farkon lokaci ya hilada in ban da sallar isha'i. Ita sallar isha'i an yi son a jinkirta ta, amma in kana rayuwa a cikin al'ummar da jinkirta sallar isha'i din zai musu tsanani, ko kuma masallatayya suna gaugawar yinta, to kar ka ce kai za ka nemi wancan mustahabbi na jinkirtawa ka ƙyale sallar jam'i. Na shi sallar jam'i wajibi ne. Amma misali da mutum wata lalura ta sa yarsa sallar isha'i, to zai iya jinkirta ta. Ko kuma ga mace wadda take cikin gida, wanda daman su mata galibi haka suke, za ga ba sa sallar isha'i sai irin wajen vendezar ɗin nan da sauransu. To wannan kaga ita ga mace tana iya jinkirtawa, saboda da yawan su ba masallaci suke zuwa yanzu ba. Wa kana yakrahu an-nawma qablaha, Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance yana kyamar yin kwana kamin sallar isha'i, saboda kana iya barcin ya ɗauke ka baka samu sallar isha'i ba sai asuba. Wal hadithu Wal haditha ba'daha, ay wa yakraha al haditha ba'daha, wal haditha ba'daha, yana kyamar hira bayan sallar isha'i. Malamai sukan ce hira bayan sallar isha'i asali Annabi alaihi salatu wasalam ya hana ta, sai in hira ce wadda adda maslaha, kamar kai hira da matarka. Annabi ya kasance shi ma yana hira da matan shi da dare alaihi salatu wassalam. Ko kuma misali ka yi bako, wanda wannan bakon za ka zo gurin shi ku yi hira ka ɗauke mai kewa, ko za ka je neman kana wata business wadda wala Allah da darce kake yin ta kuma ta halalci, ko kuma wala Allah ba da ilimi ko kuma ɗaukar karatu, wannan duk ya halatta. Amma idan ba haka ba, da kayi isha'i gida, ba wani zancen fada kuma. Wannan ya saba ma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, sabanin abun da halin mutane da yawa yau suke a ciki. Mutum zai yi zaman shi bai koma gurin matar shi sai 11 na dare, 12 na dare, ƙarfe 1 na dare, kuma ka ce gidanka a zauna lahiya, kuma kana can cikin katti ne wa zaune, ba wani uzuri da gare ka, kawai fada a gindin teburin mai shayi, ko kuma an zo an ashe wannan yar tukunyar ibilisiya an kewaye ta. Haka ne ko ba haka ba? Lokacin corona mata sun yi ta murna da jin daɗi. Mun ji wani vocal yana yawo, wata ce wallahi alhamdulillah gwamma da Allah ya kawo corona. Ta ce marabinta da ta ga oga kamin magariba tun tana amarya. To a gyara, a gyara jama'a, a gyara. Daman sun ce ni lauyan mata ne ko? Wa kana yanfatilu min salatil ghadati, Annabi ya kasance yana juyawa daga sallar asuba ya kare ta, hina ya'rifu ar-rajulu jalisahu, lokacin da mutum ya san wa ke zaune kusan shi. Kenan kaga yana fara cikin duhu ya sha sallar, ya sha sallar, ta yadda in an sallame kana gane wane ne ke kusan ka. Wa kana yaqra'u bis 60 ila al mi'a, yana karanta aya 60 zuwa aya 100 a sallar asuba. Amma yau ina ganin shahi ɗaya in kana sha to za su yi maka kuka. وعن علي رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوم الخندق، النبي عليه الصلاة والسلام يا فدا أرانا دا أكي ياكن خندق، يتي ملأ الله قبورهم، ألا يتشكى kaburburran kahirai, wa buyutahum, da gidajensu, naran, da wuta, kama shagaluna, kamar dai yadda suka shagaltar da mu, an salatil wusta, daga sallah ta tsakiya, hatta ghabat shamsu, sai da rana ta faɗi. A lokacin wannan yaƙin Khandaq, Annabi alaihi salatu wassalam ba a shar'anta mai salatul khawfi ba. To kenan tunda babu salatul khawf, sallar jin tsoro, ba shar'anta ta ba a lokacin, kenan kaga dole sai an tsaya an yi sahu an yi sallar la'asar. To sai ya zamanto kuma yaƙin ya shagaltar da su, ba a samu aka yi sallah ba hatta ghabati shams, sai da rana ta faɗi. To shi da Annabi alaihi salatu wassalam ya ji zahin wannan abin da suka sa suka yi musu, ya ce to Allah ya cika kaburburransu da gidajensu da wuta kamar yadda suka shagaltar da mu daga sallar la'asar. Wa fi lafzin li Muslim, ya zo a wani lafazi na Muslim ya ce shagaluna an salatil wusta, sun shagaltar da mu daga sallar tsakiya, salatil asri, wadda ta ce sallar la'asar. ثم صلاها, sannan Annabi alaihi salatu wassalam ya sallace ta, bainal maghrib wal isha, tsakanin magriba da isha'i. Wannan sai nuna cewa da Allah ya ce hafizu ala salawat was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, salatul wusta ita ce salatul asr da nassin wannan hadisi. Kun san malamai na da saɓani kan tantance salatul wusta, waɗansu kan ce sallar asuba ce, to amma wannan hadisin ya nuna sallar la'asar ce. Sannan kuma bai halatta gare ka a yanzu ka jinkirta sallah sai lokacin ta ya hita, saboda lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai ba su yi sallar la'asar ɗin nan ba sai da rana ta faɗi, lokacin ba a shar'anta sallar jin tsoro ba. Amma yanzu ko cikin yaƙi ake, in lokacin sallah ya ku yi sallah yadda ta kama. Ko da ana cikin yaƙi ne, kana halba bindiga kana kabbara. Annabi ya ce in an cakuɗa yaƙi yayi yaƙi, fa inna ma huwa takbiru wal isharatu bir ra's, kawai kabbara ce zaka rinka da ishara da kai. Walahu Muslim yana da riwaya an Abdullahi bin Mas'ud annahu qala, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa habasa al-mushrikuna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wassalam mushrikai sun riƙe shi daga yin sallah, an salatil asr, sallar lasar, hatta marrat shams, har sai da rana ta yi sha, aw isfarrat, ko ta zama masara, ta zama yalo.
Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yake cewa shagaluna an salatil wusta, salatil asri. Yace mala Allahu ajwafahum, Allah ya cika cika kansu, wa quburahum, da kaburburan su, naran, da huta. Au qala, koko annabi cewa ya hasha Allahu, Allah ya tsatsaga, ajwafahum, cika kansu, wa quburahum, da kaburburan su, naran, da huta. Bambancin mala'a da hasha, kowanne yana nuna cikawa, amma kalmar hasha ta yi nuna ciko sama da kalmar mala'a. Shi yasa na fassara ta da tsatsagawa. In ka ce ma Bahaushe an cika abu an tsatsaga, wato an kai matuƙa kenan. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال أعتم النبي صلى الله عليه وسلم بالعشاء. النبي يا زنكر تسلى العشاء سيد دري يشقى. فخرج عمر، سي عمر يهتو، فقال يتي الصلاة يا رسول الله، صلى يا كي من الله عليه الصلاة والسلام، دري ياته. رقد النساء، ما تاسن يبرشي، والصبيان da yara. فخرج، سي النبي عليه الصلاة والسلام يهتو daga gidan shi, wa ra'suhu yaqturu, kan shi na digar ruwa, alamun cewa yayi wanka. Ya ƙulu, yana cewa laula an ashukka ala ummati, ba dan kar in tsananta ma al'ummata ba. Sai ka ce au qala ala nasi, sai ka kaddara qala a nan. Au qala, koko annabi cewa ya alaihi salatu wassalam ala nasi, ba dan kar in tsananta ma mutane ba, la amartuhum bi hadhihi sala, da na musu umurni da yin wannan sallah ta isha'i, hadhihi sa'a, a wannan lokacin. To kaga wannan sai nuna cewa mustahabbi ne a jinkirtar da sallar isha'i. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أقيمت الصلاة، النبي إذا أن سيد سلة، وحضر العشاء بفتح العين، abinci ya zo. Al'asha da yi ma'ainun fatha shine abinci, al'isha kuma isha'i din kenan. To sai ya ce fabda'u bil asha'i, ku fara da abinci. Wato misali, ba wai da gangan ka kaddara haka ba, kana jin yunwa, an kama abinci, kawai sai ka ji masallaci ana qad qamatis sala, qad qamatis sala. To abin da as sunna a nan, karkashe masallacin, ka zauna ka ci abinci sai ka koshi, sannan sai ka je ka yi sallah. Saboda ba a son ka zo kana kabbara kana tunanin shinkafa da waken da ka baro, ko kana tunanin kaji da naman da ka baro, sai zaman to hankalinka ya rabu biyu, ba za ka samu khushu'i ba. Wa Ibn Umar, an karbo daga Abdullahi Ibn Umar, nahwuhu, kwatankwacin irin wannan hadisi. Na annabi ya ce al'asha, abincin da asalin al'asha shine abincin da ake yi a lokacin dare. To amma ba ana nuhin abincin dare kadai ba, abincin rana ya shiga ciki da sauransu. ولمسلم عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة تكي سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، تجي ناجي النبي عليه الصلاة والسلام ينا لا صلاة بحضرة طعام، باب صلى إذن دي أنكاو أبنشي، ولا هو يدافعه الأخبثان، ko mutumin da dauɗa biyu ke tunkudar shi, fitsari bawali ya dame shi ko kuma bayan gari ya dame shi, ya ce bari ya matse ya je ya sallah a haka. To irin wannan wataran zaka shiga matsala. Ka zo da matsatsen hitsarinka ko cikin kana dan motsa, ka ce ka matse, sai limai ya ɗauko bakara. To kaga za a samu matsala. Da haka ka je ka zazzage wannan kazamtar, sai ka dawo kai sallah. Da aka ce la salata, babu sallah, Zahiriya suka ce in kai sallar batila, ba ta inganta ba. Suka ce annabi ya ce la salata, ba sallah, sai kai, to babu sallar ka. Amma sahihiyar magana, abin da ake nuhi a nan shine idan mutum ya je yi sallah a wannan halin, in dai ya cika sharuɗan sallar, ya kammala rukunnanta, komai ya zo daidai, sallar ta inganta, amma abin da ya makaruhi ne. Amma idan ya zo yana matse hitsari ko yana matse bayan gari, sai ya zamanto bai ruku'i da kyau, saboda yana tsoron in yayi ruku'i da kyau iska ya hita, ya ƙi yin sujada mai kyau, to wannan baka da sallah, saboda baka cika rukunai ba. Shine bambancin. Tunda kamar yadda muka saba bayani, ita kalmar la in aka yi annafiyu yana iya ɗaukar nafiyu siha, yana iya ɗaukar nafiyul kamal, yana iya ɗaukar nafiyul wujud. Wan nafiyu lil kamali thumma siha thumma al wujud far'ayan rutba. Alqawaid wal usul na Ibn Uthaymeen da muka karanta da ku a nan a cikin wannan daura ne, a cikin daurorin da suka gabata kai. Wa ana Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, ya ce shahida indi rijalun mardiyuna, ya ce waɗansu mutane yardaddu sun ba da shaidu a gurina. Wa ardahum indi Umar, abun yarda sama da kowa daga cikinsu a gurina shine Umar.
Dukkan sun ba da shaidun cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wassalam, naha, yayi hani, an salati ba'da subhi, daga yin sallar nafila bayan asuba. Bayan an yi sallar asuba annabi ya hana yi sallar nafila hatta tatlu ash-shamsu, sai rana ta bullo. Wa ba'da al-'asr, haka bayan sallar la'asar annabi ya hana ayi nafila hatta taghruba, sai rana ta faɗi. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال، النبي عليه الصلاه والسلام يتي: لا صلاه بعد الصبح، باب سلا باين سلر الصبا وتبا نافله، حتى ترتفع الشمس، سيرانا تدغو سما. ولا صلاة بعد العصر، باب سلا باين العصر، حتى تغيب الشمس، سيرانا تهوادي. قال المصنف رحمه الله تعالى، ما ليتي: وفي الباب، an rawaito a cikin wannan babi. Wani babi? Babin hadisan da ke nuna ba a nafila bayan sallar asuba da bayan sallar magariba. An rawaito hadisi a wannan babin an Ali bin Abi Talib wa Abdullah bin Mas'ud wa Abdullah bin Umara wa Abdullah bin Amr bin al-As wa Abi Hurairata wa Samurata bin Jundub wa Salmata bin al-Akwa wa Salmata ibn al-Akwa wa Zaid bin Thabit wa Mu'adh bin Afra wa Ka'b bin Murra wa Abi Umama al-Bahili wa Amr bin Abasah as-Sulami wa Aisha radiyallahu anha. Duk waɗannan sahabbai an rawaito irin waɗannan hadisai na Annabi alaihi salatu wassalam da gare su. Wasunabihi, shi ma Sunabihi an rawaito irin wannan hadisin da gare shi, sai dai shi walam yasma' min annabi sallallahu alaihi wasallam, bai ji karatu ba daga Annabi alaihi salatu wassalam. Asuli ba a nafila bayan sallar asuba da bayan sallar magariba, sai dai sallar da ba a sallar nafila, afwan, asali ba a sallar nafila bayan sallar asuba da bayan sallar la'asar, sai dai sallolin da ake ce ma zawatul asbab, wanda wani dalili ke janyo su. Salloli wanda wani dalili ke janyowa, kamar tahiyyatul masjid. Kaga ita tahiyyatul masjid ta rataye ne ga shiga masallaci. Kana shiga masallaci to tahiyyatul masjid ta kama ka. To kowane lokaci ne, bayan la'asar ne, bayan asuba ka shiga masallaci, to za ka yi tahiyyatul masjid. Saboda me? Za tu sabab ce. Ko kuma sallolin da Annabi alaihi salatu wassalam ya nuna ana iya yin su, ya yi istisna'in su, kamar misali raka'atul fajr. Ya zo a Sunan Abi Dawud, an yi da sallar asuba, Annabi alaihi salatu wassalam ya ga wani sahabi ya tashi yana yin raka'atul fajr. Da ya ida sai ya tambaye shi, ya ce mishi: "Sallar asuba raka'a biyu ce, wata sallah kake yi yanzu?" Ya ce: "A raka'atul fajr ce ban samu ba, ita ce nake ramka a yanzu." Sai Annabi ya ƙyale shi, bai hana shi ba, alaihi salatu wassalam. To irin waɗannan salloli kana iya kai su. Amma annawafilul mutlaqa, nafilfiloli inda suke nafila haka kawai ta neman lada da ganin dama, haka kawai ka ce bari kai arwalla kai sallar nafila bayan asuba haka kawai, to wannan shine waɗannan hadisan suka hana. Da wannan zaka hada hadisan da maganganun malamai da suka zo a kansu. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه جاء يوم الخندق. عمر بن الخطاب يا زوران ياكين خندق بعدما غربت الشمس، باير رانا تاهوادي. Wanda wannan hadisin mala ya kamata ya kashe a cikin waɗancan hadisan da suka yi maganar salatul wusta ne, amma ya jinkirta shi. Rana ta faɗi, sai Umar ya zo gurin Annabi alaihi salatu wassalam, ba a samu aka yi sallar la'asar ba, kuma a lokacin ba a shar'anta salatul khawfi ba. Faja'ala yasubbu kuffara Quraish, sai ya fara yana zagin kahiran Quraishawa. Me zagi? Akwai bambanci tsakanin zagi da ashar. Ashar shine dan kaza kaza uba ko dan kaza kaza uwa, wannan sai a ce an yi ashar. Amma zagi shine ka yi maganar da ke tauye mutum, ke kaskantar da shi, ka gaya mai bakaken maganganu. To kahiri ya cancanci wannan, saboda sun yi ɓanna ga musulunci da musulmai. Wa qala, ya ce: "Ya Rasulullah," ya ce, "ya manzan Allah, ma kittu usalli al-asra, ban kusa in yi sallar la'asar ba, hatta kanat ash-shamsu taghru, har sai da rana ta yi kusa ta faɗi." Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: "Wallahi ma sallaituha, ni ma ban sallace ta ba." Qala, ya ce, fa qumna, sai muka tashi, ila Buthana, muka zo Buthan, fatawadda lis-sala, sai Annabi yayi arwalla alaihi salatu wasalam domin sallah. Wa tawadda'na laha, mu ma sahabbai muka yi arwalla saboda sallah din. Fa salla al-asra, sai ya zama to Annabi ya sallaci la'asar ba'da ma gharabat ash-shams, Bayan rana ta faɗi, thumma salla ba'daha al-maghrib, sannan yayi sallar magariba. Saboda me? Saboda samar da tartibin salloli. Ya fara yin la'asar, sannan kuma yayi sallar magariba. Babu fadli salatil jama'a wa wujubiha, babin da ke bayanin falalar da ke ga sallar jami'i, wa wujubiha, da kuma wajabcin yin sallar jami'i. Allah ya ce warka'u ma'ar raki'ina. Wannan ya nuna cewa sallar jam'i wajibi ce. Ana Abdullahi bin Umara radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: salatul jama'ati, sallar jama'a, afdalu min salatil fadhi, tahi falala sama da sallar mutum ɗaya, bi 27 daraja, da daraja 27. A nan ba ana nuhin wai in kai sallah kai kaɗai lada guda gare ka ba, in kai cikin jam'i kana lada 27, ba haka ake nuhi ba. Abinda ake nuhi, in kai sallah kai kaɗai, duk abinda aka baka na lada, to wanda ya sallah cikin jam'i irin shi 27 za a yi mai. Don kusa akwai masu fassara wannan hadisi cewa kenan in kai sallah kai kaɗai lada guda ake baka. Ba haka hadisin ke nuhi ba, ba haka ake nuhi ba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu annahu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa salatu rajuli fil jama'a, sallar mutum da ya cikin jama'ar musulmai, tudha'afu, ana linkata, ala salatihi fi baitihi, akan sallar da ya a cikin ɗakin shi ko a gidan shi, wa fi suqihi, ko sallar da ya a cikin kasuwar shi. Ga masallaci yake zuwa, ya tsaya cikin kasuwar shi, wurin kasuwancin shi. 25 dhifan, ana linka ta da linki 25. Malamai sukan ce zikrul adad alqalil la yunafi al-kathir, ambaton adadi dan kadan bai kora mai yawa. Misali, dan kace ina da jaka 10 a aljihuna, bai kora kana da 15, amma 10 ka bada labari. Da haka nan da annabi ya gayi 25, bai kora cewa 27 ne, a wani ɓangare ne ya gayi cikin 27 din. Duk da waɗansu malamai sukan ce, waɗansu sukan ce sallah salatul jahriya, sallar da ake bayyana karatu, waɗansu malamai sukan ce ita ce ke da 27, sallar da ake yi a asirce ita ke da 20 da ita ke da 25. Amma waɗansu malamai kawai suka ce mafhumul laqabi ne, la mafhuma lahu. Wa zalika, wannan kuma yana faruwa ne, wato kana samun wannan falalar ne ta alinka ma sallah din, annahu idza tawadda'a, idan mutum yayi arwalla, fa ahsana alwudu'a, ya kyautata arwallar shi, thumma bayan wannan kharaja ila almasjidi, ya hita ya je masallaci, la yukhrijuhu illa as-sala, ba abin da ya hiddo shi sai dai sallah. To lam yakhtu khatwatan ko khutwatan, duka ana karantawa khatwa da khutwa. Mutum ba za ka taka wani tako ba illa rufi'at lahu biha daraja, sai an daga mai daraja da wannan takon, wa hutta anhu biha khati'a, kuma a kada mai wani kuskuren shi, wani zunubin shi. Kenan kana tahiya tako ɗaya ana kada ma zunubi, tako ɗaya ana ɗaga ma daraja. Fa idza salla, idan mutum yayi sallah, lam tazalil mala'ikatu tusalli alaihi, mala'iku ba za su gushe ba suna taimaka addu'a. Me as-salatu a larabci? Addu'a. To mala'iku ba za su gushe ba suna taimaka addu'a ma dama fi musallahu, matuƙar dai kana nan gurin nan da kai sallah baka tahi ba. Taqulu, nan sai ka kaddara taqulu. Taqulu, mala'ikun na cewa Allahumma salli alaihi, Allah ka yi salati ga wannan bawa naka, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta mai, Allahumma arhamhu, Allah ka yi mai rahama. Wala yazalu fi salatin, mutum ba za ka gushe ba kana dai cikin sallah ne, man tazara salata, matuƙar kana jiran sallah. Ka yi sallah misali kana zaune, ka yi magariba, kana jiran isha'i ta zo, to zaman nan da kake ciki mala'iku za su yi taima addu'a. An fahimta? Kuma kamar dai cikin sallah kake, za a yi ta rubuta ma lada har sai ka yi waccan sallah din mai zuwa. وعن ابي هريره رضي الله عنه انه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي يتي: اثقل الصلاه على المنافقين، سلا ما في نوي اكم مناهكي، صلاة العشاء، سلر عشاء، وصلاة الفجر، ده سلر الصبح. Saboda me? Saboda kun sa a zamanin annabi alaihi salatu wasalam ba wutar lantarki, babu kuran. Kaga in isha'i ta ai duhu ya shigo, in minahiki bai zo masallaci ba a ganewa. Da haka shi daman yura'unan nasa ne, daman dan mutane yake yi a gani. To da yaga in ya bace ba a ganin shi, to bai zuwa. Haka asuba annabi yana yin ta cikin duhu, to sai ya ga to in baka zo ba za a gane ka ba, da haka bai zuwa. To kenan kowa ya auna kanshi da waɗannan sallolin guda biyu. Walau ya'lamuna ma fiha, Da mutane sun san abin da ke cikin sallar asuba, ma fihima, walau ya'lamuna ma fiha, da sun san abin da ke ciki na lada, la atawhuma, da za su zo musu, walau habwan, koda da shayan gutsu ne, ko koda da shayan mutum ya yi tahiya kan mazaunan shi. Ɗaya Hausar ba ni so in yi ta saboda sun kai sai su ce kalmar tana da nauyi a nasu yaran. Noriyan, noriyan, oh, noriyan, bor mu noru. Oh, an fahimta dai ko? Yawwa. Wala qad hamamtu an amura bis salati, na yi niyyar in yi umarni da sallah, fatuqama, sai a tsayar da sallah. Wato yadda annabi ya so ya alaihi salatu wassalam, ya ce ya so ya ba da umarni ga sahabbai a tsayar da sallah. In aka yi iqama, thumma amura rajulan, sai in ba wani mutum umarni daga cikin sahabbai, fa yusalli bin nasi, sai ya sha sallah yi mutane limanci. Shi kuma annabi alaihi salatu wassalam ya ce thumma antaliqu, ni kuma sai in tahi, ma'iya rijalun ko ma'i rijalun, tare da ni akwai waɗansu mutane, ma'ahum huzamun min hatabin, suna ɗauke da ɗaurin itace, ila qaumin, mushe gurin waɗansu mutanen da la yashhaduna salata, ba sa halarta sallar jam'i, fa uharriqu alaihim buyutahum bin nar, in ƙona musu gidajensu da wuta. Kenan kaga wannan ya nuna cewa sallar jam'i mice ce? Wajibi ce. Dan abun da dan baka yi shi ba aka ce ba dan wani abu da an je an ƙona gidanka, to kaga ya nuna abun ba mustahabbi ba ne, wajibi ne. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: إذا استأذنت أحدكم امرأته إلى المسجد فلا يمنعها. Idan ɗayanku matar shi ta nemi izinin shi zuwa masallaci, fala yamna'ha, to kada ya hana ta. An fahimta? Ku dubo ta hikima ta musulunci. Mace ta yi sallah a gida ya hi lada saboda ta yi sallah a masallaci. Ko da masallacin Annabi ne, idan mace tana Madina ta tsaya ta yi sallar ta ta farilla a gida ya hi lada sama ta je masallacin Annabi alaihi salatu wassalam. To kuma sai musulunci ce amma ita macen in ta zaɓi cewa za ta tahi masallaci, to kuma sai aka ce kada ka hana ta. Kuma sai aka ƙara wata hikima aka ce ke kuma in za ki hita ki je masallaci, kar ki hita sai shi mijinki ya baki izini. Sai aka da aka ce mijin kai kuma in ta baka, in ta tambaye ka, kar ka hana ta. Saboda ba a son a koya ma mace tawaye a cikin gida. Shari'ar musulunci ta ba ta damar zuwa masallaci, aka ce ko da Allah za ki je ki bauta ma a masallacin, sai kin nemi izinin mijinki, saboda ba a son ki iya tawaye ki ta ba da izinin shi ba. Shi kuma sai aka ce mai to kai kuma in dai ta nemi izinin ka kada ka hana ta. Shi yasa Umar ibn al-Khattab baya son matar shi ta je masallaci, amma ba yadda ya iya, saboda annabi ya ce kar a hana su. Ɗaya daga cikin sahabbai wanda Ibn al-Qayyim nake tuna masdarin shi da nake tuna yanzu, Ibn al-Qayyim ya kawo shi cikin at-Turuq al-Hukmiyya. Ɗaya daga cikin sahabbai, ban manta ko Mughira ibn Shu'ba ne ko Sa'ad, matar shi tana zuwa masallaci, bai so zan je masallaci, sai ce to ya muka iya, annabi ya ce kar a hana ku, je ki. Za ka hana ni din ne? Na isa, je ki, annabi ya ce ki dai. To wata rana sai ya ɗaukan mata wata dubara, sai ya je ya laɓe bakin hanya cikin duhu, tana biya ta huce. To matar shi ce ita halatta gare shi, kawai sai ya kalli bayanta, sai ya biki bayanta, sai ya ruka da gudu ya koma gida. Ana nan kawai sai ya ga ta dawo gida, ya ce ya ba masallaci zaki je ba? Ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya ta lalace, za ka je masallaci ma za a tare ka sa hanya, mi ya faru? Kai dai ni dai daga yau ba zan ƙara zuwa masallaci ba. Hada huwa rajulul hakim, shi ne namiji mai hikima. Amma ƙarshen ta in kai ne sai an yi damba a gidanka. Mace yadda ka san gwamnati ce, ba a tahiya da sai da siyasa. In baka iya mace ba wallahi zaka wahala, saboda lokaci mata ba su masu abin da suke so ba. Za ta iya ce maka a yau ka tsaya tsaye shi ke birge ni, Goban ka zo ka tsaya tsaye, ce tsayin bai ba, zauna. Da haka sai da 'yan dubaru haka za a yi ta haƙuri da su har a rabu lahiya. Wallahi duk wanda kaga ya zauna da mace, wallahi haƙuri ne kawai. Ba wata mace a duniya wadda take kaman mala'ika, babu ta. Annabi ma alaihi salatu wassalam, uwayen muminai, uwayen musu Aisha, haka yi haƙuri da su har aka zauna lahiya. Ba wai ba su bata mai rai ba ne. Sun taɓa bata mai rai, ya hito daga gidan ya zo masallaci, sai da ya kwata ɗaya, kwata ɗaya a masallaci. Kai ka taɓa gudun hijira a gidanka? Ka taɓa? Kaga asuli wannan abin da mata ke ce ma yaji, mace ta yi yaji a shari'a haramun ne, bai halatta ba. Kin yi hushi da mijinki, kwashe kaya ki bar gidanki, ba shi ya kore ki ba, bai halatta. Ko sakin ki bai halatta ki bar gidan shi, ki zauna ki idda a gidan shi. To amma in akwai yaji a musulunci, to namiji ne ya kamata yi. Ta bata ma da rai, eh, sai ka ɗauki shakar ka koma masallaci ka yi itikafin ka. Radda ta huce sai ka koma. Haka annabi ya musu alaihi salatu wassalam. Da ya kwana 29 yana zuwa, ka dubi Aisha ta son shi sama da kowa, ta ce yau kwana 29 ne, ya kai ka dawo? Ya ce mata ai wata yana kwana 29. Dori da ya zo mi ya kamata? Tana son ya dawo, amma dan ana so a sha layi, kun sa akwai son shan aji ga mata. Ta ce yau 29 ne, sauran kwana ɗaya. To irin wannan ya kai iya da su malam? Mu yi ta haƙuri kawai malam, eh, mu yi ta haƙuri. Qala, ya ce fa qala Bilal Ibnu Abdullah, sai Bilal dan Abdullahi dan Umar yake cewa, bayan Abdullahi bin Umar ya ga wannan hadisi, ya ce wallahi lanamna'hunna, ya ce na rantse da Allah sai mun hana su zuwa masallaci. Qala fa aqbala alaihi Abdullah, sai baban shi Abdullahi ya huskanto ya kalle shi, fa sabbahu sabban sayyi'an, ya zazzage shi, ya gaya mai maganganu masu muni. Ma sami'tuhu sabbahu mithlahu qat. Mai riwayar ya ce ban taba jin Abdullahi dan Umar ya zagi dan nan nashi irin wannan zagin ba. Wa qala, ya ce ukhbiruka an rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ina baka labari daga annabi alaihi salatu wassalam, wa taqulu, kana cewa wallahi lanamna'hunna, wallahi sai mun hana su. Kaga sahabbai in dai ka gitta maganar annabi to ba daga kafa, dan shi ne fa, amma tun da ya gitta ma hadisi annabi alaihi salatu wassalam sai ya mishi bakaken maganganu. Duk da cewa shi waɗannan Abdullahi bin Umar ba inkarin hadisin ne yake yi ba, shi yana ganin kamar zamani ya canza, yadda mutane suke a zamanin annabi ya sha bamban da zamanin da suke a ciki. Amma duk da haka Abdullahi bin Umar da ya kalli yadda ya salon maganar sai ya ga bai yi ladabi ba, da haka ya gaya mai bakaken maganganu. وفي لفظ لمسلم يا زو اللفظ الإمام مسلم، النبي عليه الصلاة والسلام يقول لا تمنعوا إماء الله مساجد الله، kada ku hana ku yangun Allah, kada ku hana su masallatayyan Allah, wato kada ku hana mata zuwa masallaci. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتناي صلى تارد النبي عليه الصلاة والسلام ركعتين، ركعة بيو قبل الظهر كامن سلر الزهر، وركعتين بعدها، ده ركعة بيو باين سلر الزهر، وركعتين بعد الجمعة، ده ركعة بيو باين جمعة، وركعتين بعد المغرب، ده ركعة بيو باين مغربة، وركعتين بعد العشاء، ده ركعة بيو باين عشاء. وفي لفظ أو اللفظ يتي فأما المغرب والعشاء والجمعة، أما نافلة دي باين مغربة ده باين عشائي ده باين جمعة، ففي بيته، yana yin su ne a ɗakin shi, wato a gidan shi. Waɗannan su ake ce ma asali sunan rawatib ne yake magana a kansu. Sunan rawatib rako'i 12 ne, raka'a biyu kamin sallar asuba, wannan su ne raka'atul fajr, raka'a huɗu wanda za a yi biyu a sallame, biyu a sallame, raka'a huɗu kamin sallar azahar, da raka'a biyu bayan sallar azahar. To la'asar ba ta da, sai bayan magariba raka'a biyu, da bayan isha'i raka'a biyu. Wannan su ne raka'o'i 12, sai ake ce ma raka'at alfajr, wanda annabi alaihi salatu wasalam ya ce duk wanda ya kula da su Allah zai gida mai gida a aljanna. An fahimci wannan? Duk da Abdullahi Ibn Umar shi nan raka'o'i 10 ya kawo, bai ka ta 12 din ba. Sai raka'a biyu da ake yi bayan juma'a. Bayan juma'a, wannan hadisin na Abdullahi bin Umar ya nuna annabi yana raka'a biyu a gidan shi. Hadisin da ke cikin Jami'u Tirmidhi, Ali bin Abi Talib ya yi raka'a huɗu a masallaci, kuma ya ce sunnar annabi ce.
Alaihi salatu wassalam. Sai malamai suka ce kenan bayan Juma'a ana iya ayi raka'a biyu na nafila, ana iya ayi raka'a huɗu. Mafi kyau da lada ka yi su a gida. In kasancewa daga masallaci in ka huce baka iya komawa gida, ko kuma in ka koma gida ba za ka yi su ba, to sai ka yi su a masallaci. Duk da wasu malamai na tantancewa su ce in huɗu ne, in a gida ne raka'a biyu za ka yi, in a masallaci ne raka'a huɗu za ka yi. Amma dai al'amru wasi, akwai yulwa, kana iya kai raka'a biyu, kana iya kai huɗu. Wanda ya yi kyau ka yi su a gida, in baka iya yin su a gida to ka yi su a masallaci. Wa fi lafzin lil Bukhari, ya zo a lafazi na Imam al-Bukhari, anna Ibn Umara, cewa Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhu, cewa Abdullahi Ibn Umar kala, yana cewa haddathatni Hafsatu, Hafsa ta bani labari, annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi alaihi salatu wassalam yusalli sajdatayn khafifatayn, yana yin sujada biyu masu sassauci, ba'da ma yaqulu shams, ba'da ma yaqulu al-fajr, bayan al-fajr ya bullo. Me yake nufi da sajdatayn ana? Raka'a biyu. Min babi itlaq al-juz' wa iradatul kulli ne. Wani lokaci akan dubi wani abu mai mahimmanci cikin abu sai a kira shi da sunan shi, kama a ce raka'a daga ruku'u ne ai, ko a ce sajda daga sujudu ne, ana iya kiran sai ya zama to raka'a ake nuhi. Kamar yadda annabi ya ce alhajju Arafa, kaga Arafa ai wani ɓangare ne mai mahimmanci, ko ma ka ce mafi mahimmanci daga cikin aikin hajji. To kaga waɗancan rako'i 10 da Abdullahi bin Umar ya gai, raka'at alfajr da yake ba tare da annabi yake kwana bai san ana yin ta ba. To sai Hafsa ta gaya mai cewa annabi yana yin waɗannan rako'i biyu wanda su ne raka'at alfajr. Wa kanat sa'atan la adkhulu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fiha, ya ce lokaci ne wanda bana shiga gurin annabi alaihi salatu wassalam a ciki. Wa Aisha radiyallahu anha annaha qalat, tace lam yakun rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ala shay'in min an-nawafil ashadd ta'ahudan minhu ala rak'atay al-fajr. Annabi alaihi salatu wassalam bai kasance yana da tsananin kulawa akan wata nafila ba kamar yadda yake da tsananin kulawa akan raka'at al-fajr. Wato yana kula da nafiloli duka, amma wanda ya mai da hankali yana kula da ita sama da dukkan su shine raka'at al-fajr. Wa fi lafzin li Muslimin, ya zo a lafazi na al-Imam Muslim, raka'at al-fajr, ita raka'at al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Tahi abin da ke, tahi duniya da abin da ke cikinta. Wato da a ce ma a dunkule duniya da duk abin da ke ciki na ni'ima a baka, da a baka dama kai raka'at al-fajr, to ya kamata ka zaɓi raka'at al-fajr akan duniya da abin da ke cikinta, saboda ta su. Babul iqamati wal adhan, babin da ke magana game da iqama da kuma kiran sallah, kiran sallah da iqama. Al adhan ake cewa, ba al adhan ba. In ka sha a din to sai koma jam'i na kunnuwa. Al adhan kiran sallah, wal iqama da kuma iqama. An Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu qala, Anas yake cewa umira Bilal, an baiwa Bilal umurni, wato annabi ya bashi umurni alaihi salatu wassalam, an yashfa al adhan, in zai kiran sallah ya biyu biyu, ashhadu an la ilaha illallah so biyu, ashhadu anna Muhammadar rasulullah so biyu, haka hayya ala salah, haka hayya ala falah, dukkan su so biyu biyu. Wa ana Abi Juhaifata Wahab ibn Abdullah as-Suwa'i, afwan, wa yutir al-iqama, iqama kuma yayi ta witiri, wato yayi ta ɗaya ɗaya, mara mara, ashhadu an la ilaha illallah so guda, ashhadu anna Muhammadar rasulullah so guda, so ɗaya ɗaya har a ƙare. Wa ana Bi Juhaifata Wahab ibn Abdullah as-Suwa'i. Kamin mu shiga wannan itarul iqama, kenan kaga zaka ce iqama ta sha bamban da kiran sallah, saboda ita iqama ɗaya ɗaya ake yi, an fahimta? Kiran sallah kuma biyu biyu ake yi. Sannan kuma ita iqama din akwai riwaya da ta nuna cewa qad qamatus sala shafa'in da ake yi, an fahimta? Qad qamatus sala, qad qamatus sala so biyu. Wahab ibn Abdullah As-Suwa'i yake cewa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na zo gurin annabi alaihi salatu wassalam fi qubbatin lahu, a cikin wata runwa da aka buga mai, hamra'a, wadda jaci, min adamin, wadda an yi ta da fata. Adam fata kenan, udum miya kenan. Kala ya ce fa kharaja Bilalun bi wudu'in, sai Bilal ya hito da ruwan arwalla na annabi alaihi salatu wassalam. Fa min nadihin wa na'ilin, Da annabi ya zo yake arwalla, daga cikin sahabbai akwai masu yayyafawa, akwai masu tarewa. Me ma'anar wannan magana? Na'il shine wanda shi da kanshi in annabi yana arwalla alaihi salatu wassalam zai zo ya tare, ya tanawalu minhu shay'an, ya samo wani abu da kanshi daga ruwan arwallar annabi alaihi salatu wassalam. Nadih kuma shi wannan da ya taro da kanshi, da na'il ya samo da kanshi, sai ya zo ya yayyafa ma wannan, shi ma ya bashi wani dan ɓangare. Shi wanda aka yayyafa ma ɗin nan to nadih kenan. An fahimta? Nadih asalin shine mai yayyafawa kenan. Cikin sahabbai akwai wanda da kanshi ya samu, akwai wanda yayyafawa yake ya ba wanda bai samu ba. An gane wannan? Shine bambancin kalmomi. Na ji kun yi shiru. An gane ko ba gane ba? A fai wanda ba su gane ba, masu buƙatar zabarmanci, mun kare sai in kwatanta musu insha Allah. Eh, kala sai yake cewa, ma'ana wannan kaga sahabbai suna tabarruki da ruwa arwallar annabi. Amma ka samu wani shehi kazami, ka je kana tare ruwa arwallar shi, ciwon ciki kawai zaka in ka sha su, ko kuma in yana da corona ko wani abu ya dafa maka. Sahabbai ko bayan rasuwar annabi alaihi salatu wasallam ba su yi ba kowa wannan ba, la Abubakar wala Umar wala Uthman wala Ali. Waɗannan kuma su ne khiratul khalqi fil umma ba'da annabi, su ne suka yi kowa bayan annabi alaihi salatu wassalam. Fa kharaja annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi alaihi salatu wassalam ya hito, wa alaihi hullatun hamra, yana da komple ja, yana da komple wanda yake sha. Sai Anas ya ce ka anni, ko kuma Wahab ibn Abdullah ya ce ka anni anzuru ila bayadi saqaihi, ya ce a yanzu ma da nike gaya muku maganar nan, kamar ina nan ga ganin horin kwabrin cinyar annabi alaihi salatu wassalam, horin kwabrin kawar annabi alaihi salatu wassalam. Wannan me yake nunawa? Cewa ya daga izarin shi kenan, nisfu saqa gare. Qala sai annabi yake cewa, qala sai yake cewa shi Wahab ibn Abdullah, fatawadda'a, sai annabi ya arwalla, wa azzana Bilal, Bilal ya kiran sallah. Qala ya ce faj'altu, Wahab ibn Abdullah ya ce sai na fara atatabba'u fahu hahuna wa hahuna, sai na zamanto ina bibiyar bakin Bilal a lokacin da yake kiran sallah nan da nan. Ya ƙulu yaminan wa shimalan, Bilal yana faɗa a hannun shi na dama da kuma hannun shi na hagu, ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, yana gai a ɓangaren dama da ɓangaren hagu. Wanda wannan juyawa ɗin saboda sauti ya ƙara ɗagawa, shi yasa malamai suke tattauna yanzu da akwai loudspeaker, akwai mikro, shi in zaka zo kana juyawa ko baka juyawa. Hayya ala salati, hayya ala fala, thumma rukizat lahu anaza, sannan sai aka zo aka kawa ma annabi alaihi salatu wassalam wani dan ƙaramin mashi. Wannan idan ba ku manta ba, a baya ya wuce gare mu cewa annabi yana da me? Al'anaza. To wannan anaza din akwai abubuwan da malamai suka ce daga cikin amfaninta kana iya aiki da ita a gurin yaƙi, in kana balaguro kana da ita, in za ka yi sallah kana iya kakkawa ta ta zamanto ma sutura, ko in ka zo za ka yi hitsari in wurin hoko ne kana iya ka sussuke wurin sai ya tafshi, sannan sai ka yi hitsarin. To shi da aka zo aka kafa ma annabi ita alaihi salatu wassalam, fa taqaddama, sai ya shiga gaba, wa salla dhuhra rak'atayn, yayi sallar az-zahr raka'a biyu, wa lam yazal yusalli rak'atayn, bai gushe yana ta yin sallah raka'a biyu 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 yana kasaru, hatta raja ila al-madina, sai da dawo daga Madina, sai da dawo zuwa Madina. Kenan wannan sai nuna cewa a cikin balaguro ana yin kasaru. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال النبي إن بلالا يؤذن بليل، shi Bilal shi yake kiran sallah a cikin dare, fakulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yu'azzina ibni Ummi Maktum, hatta yu'azzina Ibnu Ummi Maktum, har sai Ibnu Ummi Maktum yayi kiran sallah. Kenan wannan sai nuna masallaci annabi alaihi salatu wassalam, annabi yana da ladanai biyu masu kiran sallah, akwai Abdullahi ibni Ummi Maktum, sannan kuma akwai Bilal. Ya ga zo sallar asuba, Bilal shi ke fara kiran sallah, sannan in alfijiri na biyu ya bullo sai ya zamanto Abdullahi ibn Ummi Maktum shi ke kiran sallah ne. To kuma Bilal shi ke cewa as-salatu khairun minan nawm. Kenan wannan sai nuna yaushe ake yin ta kenan? A kiran sallan farko ya kamata a rinka yin as-salatu khairun minan nawm. An fahimci wannan? Mutum nawa suka taɓa yi ma annabi kiran sallah? Almu'azzinun, adadin masu kiran sallah na annabi mutum nawa ne? Ha? Mutum huɗu. Dawa dawa? Abdullahi bin Ummi Maktum, Bilal, wannan ga su gaban mu duka.
Sauran biyu din naka. Ha? Sa'ad ibn Aiz. Da wa kuma? Abu Mahzura. Muttafiqun, shikenan. Darasi mai zuwa mun dawo. Lokaci yayi yanzu. طيب، وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال, yake cewa, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, annabi ya ce, إذا سمعتم المؤذن, idan kun ji mai kiran sallah na kiran sallah, فقولوا مثل ما يقول, ku gai duk irin abin da ya gai. Duk abin da ladan ya faɗa shi za ka faɗa. Sai dai gurin hayya ala sala da hayya ala falah sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Ana ida kiran sallah, kamin kai Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati tamma, za ka fara ma annabi salati. Sannan bayan wannan sai kai Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma. Sannan kana so daga baya ka yi addu'o'in da kake so. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'il da nadih. Na'il nga ti boro kaŋ lokaco kaŋ Irkoy diya go ga arwalla, bora bumbo nga boŋ se no a ga ka kosaray. Iri faham? Yaadin ga a ga koy ga du nga boŋ se. Manti i ga ne naala, yanalu. Yaadin ga bora bumbo nga boŋ se no ga koy ga du a ma ta. To, bora din no da a mana du, kulu a ga say-say boro fo se. To, nadih no. Afwan, bora din no da a du, nga ba kaŋ a du ra kulu a ga say-say boro fo se kaŋ mana du. O, sanno maana no. To.